رب الذي أنزل التوراة والإنجيل والزبور، يا إله الأولين والآخرين، ويا جاه الأنبياء والمرسلين كلها، ويا إله الأنبياء والمرسلين، ويا جاه أولي العزم، يا من له الرسل والنبوة، يا إلهنا وإله كل شيء، يا واحدا يا قهار، يا عزيزا يا عظيم، يا إلهنا وإله آبائنا، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث على هوائجنا كلها. نسألك اللهم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين. يا إلهنا فصل وسلم على حسين المحسن، فصل وسلم على جسده في الأجساد، وصل وسلم على روحه في الأرواح، سيد الورى محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام، فصل وسلم على من أنقذنا من النار إلى الجنة، فصل وسلم على نور الأنوار، فصل وسلم على كاشف الأسرار، فصل وسلم على كاشف الإلباس محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم على حبيبنا المعظم. اللهم فصل وسلم على من لم تجد مثله الدنيا، والدنيا ليس لها كمحمد، ومثل محمد لم يكن أبدا. حرام حرام على الأمهات كلها أن تلد مثل محمد رسول الله، ولا أم ولدت كمحمد إلا أمينة، إنها ولدته، ولا تلد أي أم ولا تلد أية أمة مثل ما ولدت أمينة. لبيك وسعديك يا سيدنا محمد رسول الله. نسأل ربك الصلاة والسلام عليك يا محمد، نسأله الصلاة والسلام عليك يا محمد سيد الورى، يا تاج العز والكرم، يا من له الكرم والجود، محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد من الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا إلهنا اغفر لي ذنبي وإياكم ببركة محمد رسول الله، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ببركة مصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kowa yana kuskure banda Muhammadin Rasulillah. Kowa ine wani abin da bai kamata ba banda Muhammadin Rasulillah. Kofar arzikin Allah ne, ƙofar rahamar Ubangiji ne, ƙofar tsiran Ubangiji ne. Sannan duk wani mafaɗi dole sai dai ya faɗa abin da annabi ya faɗa ko aka faɗa a gaban annabi ya tabbatar. Ba wani mai ibada da zai ibadar son kansa, sai dai ya koyi da annabi, ko ya koyi da faɗin annabi, ko ya tsaya bisa abin da aka yi a gaban annabi bai gyara ba. Karimi ne azimi, wanda shine adan Alqur'ani. Duk wata aya da ka sani ta Qur'ani, takamarta an ji ta a bakin Muhammadin Rasulillah. Duk wani hukunci da yake Alqur'ani, takamarsa an ji shi a bakin Muhammadin Rasulillah. Duk wani mai isa da zai nuna isarsa, takamarsa yaya yake da manzon Allah. Duk wani malami da zai gaya maka ilimi, takamarsa isnadinsa Muhammadin Rasulillah. Duk wani isasshe da zai gaya ma fiqhu, takamar isnadin usulinsa min Rasulillah ne. Duk cikakken wanda zai gaya ma lugga ta larabci, takamarsa yayi yaren Muhammadin Rasulillah. Duk takamar mai so ya cika da imani, takamarsa ya cika da sunan Muhammadin Rasulillah. Duk takamar wanda yake tsoron matsan kabari, takamarsa ya amsa sunan Muhammadin Rasulillah. Duk takamar wanda yake kuri a tashi kiyama ina da tanaji, tanadinsa a ce manzon Allah ya tanada. Wannan ɗayan tak wata daraja ce da shi sai ka tuna kake sani. Faɗar sunansa kawai za ka yi, Allah ibaka lada. Ba kai fa salatin ba fa, ba kai komai ba, kiran sunan kake zanzagar ya Allah ya kaunace ka. Bin sa kake, Allah isa a bi ka. San sa kake, Allah isa a soka. Yayin sa kake, Allah isa a yayinka. Ko tsiya ta ɗaukaka annabi, wallahi sai Allah ya ɗaukaka ta. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, na me ba za ku tsami hirar manzan Allah da daɗi ba? Shi fa kalma ɗaya tallin tal ka faɗa akan annabi ka gama. Duk jakar da aka zazzage ta babu annabi, wallahi mai jakar ya shiga uku. A taron kiyama ka zo ba da annabi, duk da abin da ka zo ba za ka kuɓuta ba. In kuma Aka tuhume ka a kabari annabi baka san shi ba, wallahi ka shiga uku. Haka a duk arzikinka na duniya in baka ba annabi kaso ba, ka shiga uku. Duk tsabar iliminka in baka karantar da mutane girman manzon Allah ba, ka shiga uku. Duk abin da kake takama da shi, ga madogara, inda da akwai kamarsa da Qur'ani ya faɗa, kuma shine ɗayan da idan ne kowa. Inda da irinsa da na ji Allah ire masa salati, inda da kuma kamarsa da Allah bai ce annabi ne rahama lil alamina ba, da shi ne zama rahmatun lil alamina. Inda da kamarsa da kaji Allah ya bashi wala sofa yu'tika rabbuka fatarda. Inda da irinsa da kaji da inna a'tainakal kausara. Inda da irinsa da Allah shi ya bawa wal asari irin tsaye da zamanin sa ba shi ba. Inda da kamarsa da shi ne mai laqad ja'akum ba Muhammadin Rasulillahi ba. Inda da kamarsa da shi zai zo da Fatiha saboda sirrinta. Inda da kamarsa da kaji shine mai amanar rasul ba wanansa ba. Inda da kamarsa da shi zai gaida Allah da ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Inda da kamarsa da shi ake wa tahiya in an zo fita daga sallah ba shi ba. Inda da irinsa da ya zo a kiran sallah kowaye shi. Inda da irinsa da an ji shi a iqamar sallah inda ya isa. Inda da irin kamarsa da an ce a yanke sallah in an faɗi sunansa. Amma da babu irinsa, ko sallah kake aka faɗi manzan Allah sai ka yanke, sai kai wa mai gida sallallahu alaihi wa sallama. Wannan annabin inda irinsa wane ne? In babu irinsa kwamuni a gaba. Dan dukkan buwayar ɗa yana gadar buwayar babansa ne. Duk girman bawa ta ƙare a gaban girman mai gidansa ne. Mu buwayar mu uban gidanmu ne, uban gidan masu gida. Ko lokacin da Annabi Adam ya ci 'ya'yan itaciya, darajar manzon Allah ya sa aka ƙyale shi. Dan ca yake Allahumma bi Muhammad gifirli, Allah dan Rasulillahi kai mun gafara. Allah ce ka farkat da shi ba zan maka azaba ba. Duk darajar Annabi Nuhu, shine dai farkon manzanni, amma da manzan Allah ya fake, Allah ya ce da jirgin kenan kar ka nime, kal karime. Ya zan kari, ya zan in tafi? Ita da sunan annabin zaka kira sa. Yaya zan ce? Ice wa qalar kabu fiha bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Sai gashi wahiya tajri fil bahri. Me ya faɗa? Ta bismillah, na fara da sunan wanda ya san Allah. Wa ya san Allah? Dan Abdullahi. Shi ne ya san Allah, shi ne abokin girar Allah a kowane yayi. Kai inda ake ba wahayi ba kowane yayi ba ne. Ni ko annabi na yana tsaye ma hira suke da Allah, yana kwance hira suke da Allah, yana cikin gida hira ke da Allah, yana cikin mutane hira ake da shi, yana a ɗayance hira ake da shi. An yi da shi a Makka, an yi da shi a Madina, an yi da shi a Hudaybiya, a hanya ma hira ake da shi. Sannan kuma hirar manzon Allah simfi simfi, ko ta hanyar mala'ika, ko kuma ta wahayi, ko kuma a mafarki, ko kuma shi da Allah gaba da gaba. Shi ne wanda ban taba jin wanda aka yi gaba da gaba da shi ba. Ko Annabi Ibrahim da ya so ya so ya istigiraki cikin sanin Allah, ta i arini kaifa tuhyil mauta. Da Allah ta awalam tu'min? A ce a na yi imani, walakin liyadma inna qalbi. Da ce ke fa khuz arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna yati laka sa'ya wa alam anna Allaha azizun hakim. Wannan Annabi Ibrahim kenan, yana neman yaƙini ya sanya Allah yake. Shi sa ko Bal'amu shi ma ya kasa ganin Allah, sai dai da waje aukan da zai marra ala qaryatin, tambayar sa fa akai cewa yanzu wanda yake kabari yau zaka mutu kai shekara 100 kuma a tashe ka, sannan baka lalace ba, sannan ce Allah zai yi.
Kwarai kuwa.
Sai idan yi shakku a ransa, sai ya tafi da shi da jakinsa, ya je gona zai ci abinci, ya je gona ya ɗaura jakin nasa a gindin, ya ɗaura ba gindin jakin nasa a jikin wata tushiya, ya zo gindin bishiya yana ƙoƙarin cire kayansa ya ajiye akushin abincinsa, sai Allah ya ɗauke ransa.
To fa. Kwarai kuwa.
Sai da shekara 100 a gindin bishiyar nan.
Ɗari guda.
Ya shekara 100 sannan Allah ya tashe shi. Da ya tashi ya yi miƙa ce, ah, wannan wani bacci ne. Dan an ɗauransa da safe lokacin da ake sammakon aikin gona, Allah ya dawo da ransa da yammaci lokacin da ake tashi daga gona. Shekara 100 yayi.
Subhanallah.
Shekara 100 cif yayi a ƙasa.
Ƙarni guda.
Da ya miƙe ya miƙa, tsammani in yan awanni yayi, ce wannan wani irin bacci ne mai nauyi tun safe sai yanzu. Tafi ci abinci da ɗan yi yammaci, ɗan sassaƙe nan sassaba nan.
Yana jawo abincinsa ya buɗe, sai ga yana tiriri ko bushewa bai ko hucewa bai ba. Shine lam ya tasanna, abincin bai huce ba. Sai Ubangiji ce masa kam labista, ka san yau kwana nawa kai a nan ko yini? Yau ce a yau man ai dan yini ne yana bacci, au ba da yaumin ko dan awanni. Yace bal labista mi'ata amin, shekara 100 na baka a nan gurin. Yace shekara 100 ce unzur ila da amika wa sharabika lam yatasanna. A shekara 100 nan duba abincinka da ruwan shanka bai canja ba, mai sanyin yana sanyin, mai dumin yana dumin, har ga hayaki. Yace ikon Allah, shekara 100 ce wanzur ila himarika. To i duba zuwa jakinka. Yana duba ya ga jakin ya mutu, ya fatattake, sai kasusuwa sai komai, yayi kayau ba komai.
Ya zama ƙarangwas.
Yace a'a, har yake Allah ce yi wanzur ilal izami kaifa nunshizuha. Dubi kasusuwan jaki ka ga ya zan tsara su. Yaga kawai kashi, Allah ya ta kashi, sai kashi ya ringa tasowa, ya koma kwarankwan din jaki. Sai ya shiru, ya ce kwarankwan ɗin jaki na Allah ce ish ce sun mana kasu hala hama. Sai aka ringa kiran nama ina shiga pat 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 pat, sai jijiyoyi jijiyoyi jijiyoyi, sannan aka mai da fatar tasa. Ana mai da fatar sai aka busa jakin da sai ya miƙa ya kuka yin na jakin nan ya kada kunnensa. Ya ce wa alam wa alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ka sani Allah mai iko ne kan komai. Ku tuna da kanku. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urushiha tayi anna yuhyi Allahu, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta yaya Allah zai raye waɗannan makabatan bayan ta mutu? Shine aka yi masa wannan. Yana ce ka sani wa alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Da iga wannan din sai ce ka sani Allah mai iko ne bisa komai. Ajiye mun wannan, ina so in ma magana ne inda aka ce ma an zaɓi annabi ya zaɓu, kar kai mamaki kaji. Dan kai kanka ba kai kanka ba, ba kai matarka ba, ɗan da ka haifa ba ka halicce shi ba, ba ka da ikon kai fitsari in Allah bai ga dama ba, dan ba kunna shi kake fito ba. Za ka tuna kawai fito fita sai fitsarin ya fito. Za ka tuna ya tsaya kawai ya tsaya, ba haka ba ne? Ko kunno shi kake yi? Kashe shi kake yi? Baka san Allah mai iko ba ne bisa komai? Baka ji yadda aka yi da Annabi Ibrahim ba? Ta yi adam ta yi arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji nuna min ya kake raya matacce. Ta awalam tu'min, shin baka imani ba? Ce kana bala nai imani. Ya to ka je can dutsen, fa khudh arba'atan min al-tayri, ka riƙe kan, ka riƙe min hankaka, ka riƙe min mai hankaka, ka riƙe mai zakara, ka riƙe mai ɗawisu, sai kuma mai sai gaggafa. Hudu kenan. Rarraba shi gida huɗu, kowane dutse ka sa kashi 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 kashi. Ka gama? Ya ce eh, koma can, koma can. Ya koma, ya ce riƙe kan zakaran nan, in ka riƙe ka ce zakara. In riƙe ce zakara, ce ya ti na kasa aya sun maddu uhunna, ka kirawo zakara, ya sun maddu da kira zakara, ya ti na kasa aya. A guje ina kiran zakara, sai ga daga cikin wannan nannagaggen naman da kasuwan kashi kawai na warewa fat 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 na zakara ya haɗa a hannunsa. Hankaka sai ga fa duk kasin ya zauna a gurinsa. Ɗawisu ga fa ya haɗa a hannunsa. Gaggafa ga fa ta haɗa a hannunsa. Kuma kira ki hankaka, sai ga duk gashin da naman ya haɗiye wani fat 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 ya miƙe, ta sake shi sai koma kan dutse ya tsaya. Zakara ga fa duk da gashin ya koma can. Gaggafa ga gagagaga ta koma can. Ɗawisu ga gagaga ya koma nan. Ce to wa alam, ka sani annan laha azizul hakim, ni sarki ne mabuwayi, hakimi mai tarin hikima. Duk abin da ne baka isa ka taho man ba. Ina yin abin da na ga dama, a san da na ga dama, a yayin da na ga dama. Ni ne fa'alun lima yurid, mai aikata abin da na ga dama, ba kuma ɗan da ya isa ice min mai isa dai. Haka ne ko akwai? Kan labistu Ashabul Kahfi makasalami na ke nace kam labistum, yaushe ka zauna? Sai dan ya kalli ɗaya ya ce yau ne ko gobe muka zauna.
Nawa mu yau ya muka zauna? Ya ce yauman au ba'da yaumi. Jiya muka zauna ko yau ne muka zauna? Ya ce a kai anya ko ba yini muka yi ba. Ce a anya kuwa ai mun fice yini. Ce bari kun zauna salasa mi'ati sinina wazdadu tis'a, shekara ku 309 a gurin nan, lokaci da komai ya canja. Ba na so in ɗauko kissa, ina so ne in nuna mana wata isa ta Ubangiji. Duk wannan sarki da yake yi ƙwaya ɗaya sanda iga dama a cikin awanni sai ya tattare ma duniyar tar. To wannan sarkin in an ce akwai wanda izaɓa ya fi kowa, wanda i wannan me yasa menene za su zai sa kai musu ko akwai musu? To a duk tarkacinmu daga na fari har na ƙarshe sai aiko wani ɗaya wanda ko mahaukaci ne in ka ji labarinsa ka san babu kamata sa. Gashi dai yayi Annabi Adamu ba uwa ba uba, yayi Hawwa'u babu uwa sai uba, yayi Annabi Isa ba uba sai uwa. Duk da waɗannan ce i yayi Adawa, yayi Samudawa, yayi waye, yayi waye, yayi waye, yayi waye, yayi jigajigan mu'ujizozi wanda za su baka mamaki. A cikin su akwai wanda yake da sanda da ruwa sai daren ya farke, sai ruwan ya farke sai ya shige da mutanensa irin Annabi Musa. Akwai wanda aka jefa shi a wuta, amma sai da ikwana da kwanaki wutar bata ƙone shi ba, haka i fito har aka ce da ya daru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, shine wa aradu bihi kaida waja'alnahum al-akhsari. Sai aka aiko wannan annabin fa kasa ruwa zai daka sai ya fashe, fanfalaka bihil bahar, ruwa iskoki ya farke saboda mutanensa su shiga. Wacce kuma wuta aka jefa shi Annabi Ibrahim, ruwan yayi ƙasa. Wannan Annabi Nuhu ne ko kwale-kwale ne da shi kwashe iya mutanensa, ita wata alal judi idaidaita baya sama baya kan sai da ruwan ya ɗauke. Wani annabin kuma sai ka ji rai ake dawo da mutum in ya mutu saboda shi, kamar Annabi Isa. Wani annabin kuma zaka cewa rana dawo da rana aka yi saboda shi, haka zaka ji barkatai. Sai aka aiko wani mutum guda ɗaya tallin tal, kai ba irin mutane ba ne, amma kuma shi ne mutum, duk mu mutum mutumi ne. Wani mai girma aka aiko shi ba Allah ba ne, amma duk wanda ba Allah ba yana ƙarƙashinsa. Ba a bauta masa, amma duk mai bautar Allah sai ya bi ta hanyarsa. Ba a yi masa sujjada, duk wanda zai sujjada ga Allah sai ya kwatanta abin da yi. Yaya yake? Wani karimi ne ba irin haihuwar kowa ba. Kowa da kuka izaka duniya, namu da sabbuhul quddusul rabbul mala'ikatu war ruhu ya zo duniya. Kowa da karni ya zo duniya, namu da kamshi ya zaka duniya. Kowa sai da iji kunya, dan sai da wanzami irke zakarinsa yi makaciya. Za ka yi musu ne? Haka yake banda sayyidul wara Muhammadun Rasulillah. A kaciyancansa izo ba a buƙatar wanzami gare shi. Duk darajarka da ƙazanta ka zo, don ko cibiyarka a bar amai ce ita, ba haka take ba, cibiyar ba a yanke ba ƙazanta ba ce. Banda sayyidul wara kashiful kurubi mudil zulmati nabiyyi tawwabi sallallahu alaihi wasallam. Shi cibiyarsa a yanke ya zaka, babu ɗan da bai fitsari da kashi ba ga wajen uwatarsa banda sayyidul wara Muhammadin Rasulullah. Ba wanda bai sha nono ya tumbuli ba banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba mutumin da bai sha nan majina ba banda sayyiduna Muhammadin Rasulullah. Banda babu ɗan da zai gama rayuwa ya ce bai kwantsa da wani ido ya busu busu ba banda Muhammadin Rasulullah. Ko gashinsa bai taɓa birkicewa ba. A wajen isa ba ya danna kowa, ya danne kowa. Bara in ɗauko makanta da kai sai kai magana, nawa ma ba sai yayi magana ba. Nawaratu na tuna musulunta ta yi lokacin sai na Umar bai musulunta ba, ya mare ta, da ya mare ta sai da jijiyar idaniyarta ta tsinke ta daina gani. Ana azabtar da ita, an yi ta ba hanyar ta bar hanyar daidai, ta ce sai dai a gama da ita. Aka haɗo baki da wani gardejan bakin bawa ya je ya mata fyaɗe, rafin ya rafin ɗinta, ya fyaɗe mata fyaɗe. Tana zaune akan gado na ƙasa Sandarta a ajiye a hannunta, ta ji gardi ya shigo ɗakin. Miƙewa ta yi, ba ta gani ai, sai tana jin motsi, tana bin motsin, sai ta ji an yi kai mata wafta, tana fuska ce salamu alaika rasulillah, sai haske fal fal, sai idan ta idawo. Take sallama ce ga manzon Allah, sai ga idan ya dawo. Ba fa annabiya bace, sahabiyar annabiya ce, ta nemi ɗauki da wanda ake neman ɗauki da shi, ɗan Abdullahi. Da Allah ku wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Hadiya ga Muhammadin Rasulillah. Kaji yadda aka yi daga nan dan ido ya warke, da ƙarshe matar Mus'ab bin Umairin ta zama. Wannan ƙwarai, wannan ɗaya kenan. A makanta ba, Ummu Habiba makauniya ce, lokacin da ake ce mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso daga Quba, ya taho zai shigo birnin Madina, yara suka yi ado, aka shirya duddufa, aka yi layi da fararen kaya, samari aka yi ado, ‘yan mata aka yi layi, tsofaffi aka yi dako da sanduna, tsofaffi aka fito aka yi sharbana. Ana jiran karimun mukarram, ɗan gayen kudura Muhammadin Rasulillah. Duk mai ado ya dauda gaban ka ɗan Abdullahi, duk kyakkyawa ya muna na gare ka ɗan Abdullahi, mai sai da turare yana wari a gaban ka ɗan Abdullahi. Tsarin Allah a ganka haka a banka haka. Tawowa manzan Allah ya yi, masu kiɗa suna yi, masu kasida na yi, masu yar dungure, masu kiɗan wannan yaso zane, kiɗan cikaka suna yi, ana murnar manzan Allah ya shigo Madina. Da sandar da ta fito tana ku nuna min yana ina, yana ina, ta yi daura da annabi bata sani ba, kawai sai wani haske an ce fito daga goshin Rasulullah, kawai idira idaniyar ta can, kawai sai ta kifta tuna ina gani, ina gani, shi ne wannan, sai kuka. Daga nan bata ƙara makanta. Wannan buɗe idan makaho ku banni iyanan. Ya maso ya Rasulallah, Yahudawan Gaɗafan a Banu Ƙainuka'a ne, Yahudawan Banu Ƙainuka'a sun ringa ya da magana ga wa'anda suka yi imani da Muhammadin Rasulullah, har suka tare wata mata, suka tare ta, ke yanzu nan ga sai kin imani da annabi? Ta ce ƙwarai na yi. To in kin imani da annabi ki yaye mana fuskar ki magani. Ta yaye fuskar ta suka gani, suka to suna jan buhun jikinta. Haka ta taho cikin damuwa har ta iso gida. Da ta zo fa nabba atli zawjiha, sai ta bayawa ta gaya mijinta, kaji kaji inda muka yi da su, me yasa kika buɗe musu fuskar? Ce wallahi ƙaunar da nake wa annabi ba a yi min tayi da shi in juya. Me ya ce wato in kin isa bara in gani, sai haɗa kiraren wuta ihura wuta, ice in gaske ke masoyiyar annabi ce ki shiga cikin wannan wutar. Sai ta kalla annabi kace eh, kawai sai ta tattara buhun nata kawai ta zauna a tsakiyar wutar. Wutar ta ci sai da wutar ta gama kaf. Ta ce da Allah na iya tashi, kaga wutar ta mutu. Shi kuma da ina mamaki ina kallanta. Da me kika kai wannan? Zan ce annabi kika cika ci. Ni ko da shi gwanda in shiga in ƙone. Wutar ko buhun jikinta ko buhun jikin matar bai kama ba. Wancan Annabi Ibrahim ake magana. Wannan ana maganar wa sahabin wannan sahabiyar Muhammadin Rasulullah. Akwai Al'ala'ul Hadarami, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tafi yaƙi ƙasar Rum. Ruwa an ƙi ruwa, sahabbai sun wahala, ido yayi dindimi kamar su mutu. Shi ne kuma jagoran yaƙi lokacin sai na Abubakar Siddiq. Suke ce masa, ya ala, kai ne shugabanmu, kishi yana neman ya cin mana, me kuke so ruwa? Ya ɗaga hannun sai da ya Ubangiji, ya Allah, kai ne sarki mai isa da buwaya, ka saukan mana da ruwa kada mu hallaka. Suna ina addu'a, yana addu'a, yana addu'a, har zuciyarsa ta shine. Sai ganin hadari ake wani bakin abu na tuwa daga sama, ƙasa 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 ƙasa. Bayan inda suke kawai sai suka ga jum, sai suka ga ruwa ya falle da sama jab jab. Suna juyawa sai ga katon kududdufi, katon kogi Allah ya saukar daga samaniya, ba ruwan sama ba, kogi, nahar, korama.
Allah ya saukar da ruwa zindum. Ce ya ala, gashi Allah ya amsa ya ba mu ruwa. Yace ku ci ku sha, haza rizqun min rabbina zul jalali wal ikram. Wannan arziki ne daga Ubangiji mu zul jalali wal ikram. An ɗebi ruwan an sha, an shayar, an komai, an ce har yanzu ƙoramar tana nan. Ce ya ce mu ɗauka zuwa fagen yaƙi. Al'ala bin al-Hadrami sahabun Rasulillahi ne, ana ce masa masanin daji, masanin duwar watsu, masanin sahara. Sai da suka taho za su shiga yaƙin, mayaki ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ƙoƙarin da muke mu zama mayaka, ko ba kwa so? Abu Darda'i ya ba mu hadisi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mutumin da ya dage akan ilimi da aiki da shi, wanda ya ce wannan mutumin ba mayaki ba ne a fi sabilillahi, to hankalinsa ya tauyu, ƙarya yake. To da takobi za a yake ku yanzu, ko da kibiya, ko da bindiga? Kun ga takobin harshe. Gaya wa mutane annabi, su san girman Rasulillah, su san ba ɗan da ya kai ya isa kai matsayin manzan Allah, kowaye shi wallahi bai kai ba. Inda kwa ya zo da na ji ayarsa, da na ji hadisinsa, da na ga sunnarsa, da na ji fikihunsa, da na ga al'ummarsa, da na ji Allah ya man salati, da na ji an tambayar a kabari, a kiyama da an kiransa, da kuma Allah ya tare shi, da ya zo akan buraka, da ya tashi da takalmi, da ya tashi da ado, da ya tashi da tuta, da an bashi mazauni, da ya buɗe aljanna, da kuma ya ce to karin ƙarya ne ga kowa banda nabiyuna Muhammadin Rasulullah, shine mai wannan darajar. Al'ala'ul Hadrami da jarumai mayaƙan annabi an taho suka cimma kogi. Mu koma mu huta, ce kalla, ba dai ni ba, inda na himmatu mu annabi wallahi sai na kai gaci, sai na kai gaci. Ya za a yi? Ice wannan ruwan ƙaryarsa i hana nan isar da tutar Muhammadin Rasulullah.
Kai fa ake jira, baba.
Kai nake jira ka shige. Ai ba na magana in ana motsi, don maganar Rasulullahi nake. Kai haƙuri, ƙa'ida ce ta Ubangiji, in ana kiran annabi komai shiru yake. Tun daga lokacin da Allah aya ta sauka kar a ɗaga sautin ana maganar annabi, ba a ƙara daka a gidan manzan Allah ba saboda girmama Rasulullah. Ba a ƙara buga kusa a gidan Rasulullahi ba tun da la tarfa'u aswatakum ta sauka. Sannan har kewayen gonakin gidan annabi ba a ƙara haka turke an kafa ba dan kada annabi ji gumgum. Sai ni wa'annan fa sahabbai ne, sai ni ɗan karan kaɗa miya ina maganar annabi ana surutu sai in ajiye in tashi. Ta ai ta yi lan tahbila a'malukum wa antum la tashkurun. Sai Allah ya bata ibadarka tun daga ran da aka haife ka har kiyama, wallahi baka sani ba, saboda ba a taba annabi Allah ya kare. Masu ya Rasulullah. Sahabbai suka ce ya za mu yi? Ce wallahi wannan dutsen ba zai hana, wannan ruwan ba zai hana mu isar da saƙon Ubangiji ba. Ce duk wanda ya iman da annabi ya bi bayana, Anas bin Malik, Abdullahi bin Abbas suna cikin tawaga. Ya duwe bulala ita fitocinsa yana ya halimin, ya alimin, ya khabirun, ina kiran Ubangiji ta mu jakadin annabin kai, kai mana ɗauki, za mu hau ruwa mai isar da Ubangiji, isar da saƙon annabi. Kawai ya nufo ruwan nan da doki a guje, kawai sai ruwa isan da sai ya san da ne kamar kankara. Ya haye kan ruwan nan, take sabai hayya, sabon annabi suka biyo akan ruwan suka dinga gudu. Imamu na alaikta wallahi ruwan nan ko kofatan dokin mu bai lime ba. Akai muka dinga gudu, muka dinga gudu, muka dinga gudu, nan muka keta muka shiga gari, muka yaƙe su yaƙi, muka yaƙe su yaƙi, muka kafa tutar la ilaha illallah. Ya ce maza mu juyo, mun juyo kuma ikuma zuwa kogin, kogin ikuma sandarewa. Sai da ya haure yake cewa na gode Allah ka sa kabari na inda ɗa ɗaya ba zai ganni ban tafiya ta wajen Muhammadu Rasulullah. Sun shigo cikin sahara ana tafe. Kai jama'a, ya maso ya Rasulullah, annabin wannan sahabin fa shine annabinmu, macecinsa macecinmu, mai bashi mai ba mu, gatansa gatanmu, rahamarsa rahamarmu. Ta ya za mu yi wasa? Ta ya za mu yi wasa? In muka tsaya da wasa, ta ya za mu yi makai?
Bayan wanda yake ji da shi shine wanda muke ji da shi, wanda yake bashi shine wanda yake bamu, wanda yake kira shine wanda yake kiran mu, wanda zai cece shi shine zai cece mu. Su ga irin hidimar da suke wa manzon Allah, ni da ku me muke yi? Bacci. Mu farka mana, muna da ubangidan da duk duniya ba ta yi irinsa ba. Muna da annabin wani mai arziki bai san yaransa ba. Muna da annabin da duk duniya da lahira babu kamatarsa. A nan Sahara ya yi shahada, a nan a Alawu bin Hadarami ya yi shahada. Sahabbai suka binne shi, aka ci kuka, aka yi komai. Bayan an binne shi sannan aka ɗauka aka tafi. Sai suka tuna sun yi nisa kan su kwanza kai, mu juyo mu haƙo shi, mu ɗauke shi, mu tafi da shi, mu sanya shi a cikin baki'a. In mun sa shi a cikin makabartar baki'a sai zama da ƴan uwansa sahabbai. Haka aka zo aka yi ta haka, aka yi ta haka, aka yi ta haka, ba a same shi ba. Haka aka yi ta yi ba a same shi ba. Sai gani suke kawai haske ina kewaye kan kabar, kawai haske suke gani. Faqad ajaba Allahu du'a'ahu, Allah ya amsa addu'arsa. Ya nemi Allah ya ɗauke shi, ya ɓoye makoma tasa, ya tafi sa wajen Rasulullah. To ba haka aka yi taguwar Rasulullahi ba? Ita ba da ta yi wafati ta rasu, kasawa usulta ko alƙasawa taguwar Rasulullah. Lokacin da ta mutu a ƙofar gidan Sayyida Fadimatu Zahra'u aka haka aka binne ta. Sai na Abubakar ya ce ku haƙo ta, in an haƙo ta a je a yi mata kabari a cikin baki'a. Aka yi ta haƙa, aka yi ta haƙa, aka yi ta haƙa, ba a ga wannan taguwar ba. Ce ba mu ganta bai ta ku ƙyale ta, fa anna qadar halat ila hadrati Muhammadin Rasulillah. Ta tafi ne zuwa halarar manzon Allah, ba za a ganta ba. Ya maso ya Muhammadin Rasulillah. Wannan ya zaka tuna Annabi Musa da yake dukan kogi ya tsage, ya kuma zaka tuna ga wanda in ya zo sai a sandaran da ruwan. Ga shi dai shi wannan da aka sandarwa da ruwan bai kai Annabi Musa ba, wane shi? Ai duk a al'ummar duk sahabban manzan Allah ba wanda ya kai matsayin annabawa. Babu, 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 babu. Ai annabawa suna gaba da sahabbai da kyau. Mu kuma a cikinmu babu ƙoƙarin da za ka yi ka zama matsayin sahabi, ƙarya kake. Babu. Duk abin da za ka yi baka isa ka kai matsayin sahabi ba, babu. Su da ido da ido suka ga annabi, da ƙarfin suka taimaki annabi, da dukiya suka ciyar da Rasulillah, da kafar suka taimaki Rasulillah, da kwanji da jini suka fanshi ransu a wajen manzan Allah. Shine kuwa yake ta minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahaba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sune masu tiket din gidan aljanna tun a duniya, sune radiyallahu anhum. Shi da tsaya a nan kawai, sune radiyallahu anhum. Allah ya yarda da su, sai ka ce waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. In kai ba sahabi ba ne, a ina ka samu wannan stamping din? A zato ne. Sai ga wani babban malami ya zama daga ƙarya ne, zato ake. Shi wannan babban malamin rahimahullahu ne, Allah ya ji kansa ne. Su kuwa a ta radiyallahu ta'ala anhum ne. Shi ko mai gida dan Abdullahi ya fi gaban ka ce Allah ji kan manzan Allah, ƙarya kake. Wane ne kai? Wane ne kai? Shi jinjina ake masa, salawatullahi wa salamuhu alayka ya Muhammadin Rasulillah. Tsira ana nufin tsira gaba tsira baya, dan Abdullahi. Duniya aljanna, lahira aljanna. Ka ba mu a duniya aljanna, a kiyama ka ba mu aljanna. Karimi uban karimai, ka ba abin ma da ba zai shiga ba ka ce ya shiga. Arzikin masu arziki, ko arne ka ce shiga aljanna sai ya shiga. Tutar masu tuta, aljanna taka ce, makullin naka ne, kai da Allah ba gefe. Ta yi maka wala saufa yu'tika rabbuka fatarada, ka ce wanda ga dama sai ka ce yayi maka. Kai ne isar masu isa a kiyama, cirewa kowa tufafi akai, ba malam ba Shehu ba ustazu ba sharifi ba kowa zigidir yake bar ba gurin zama, kowa a tsaye yake. Shi za ka kata yau mulki ya mutu, kowa isha ta ko ko kujerar ta manzan Allah ce. Ga rana kowa a ci gidansu na inuwa, kai ne dan Abdullahi sai wanda ka zaba mabudin aljanna. In ka ga dama a shiga, in ka ga dama kai zaman ka dan Abdullahi, ceto na hannunka. In ka ga dama ka kwashe mu, in ka ga dama ka ƙyale mu. Baka da iyaka da Ubangijinka. Allah ma kirari ke ma yawmul qiyamati, ina imshi bainal anbiya'i wal mursalina fa innaka maghfuru. Taka ɗaya ɗaya tsakanin annaba da manzanni, dan Abdu, kai kadai ne Ce duk wani ka sai na tuhumar. Duk gadaran mu da muke yi ɗin nan, ai gadara ɗaya ce. Wacce ce ita? Muna isa da kai. In ba mu isa da kai ba, wallahi mun sha kunya. Me muke da shi? Waye namu? Waye sai tare mu? Wa zai mana gata? Tun daga ulul azami, ulul azami, ulul azami minar rusul, manzanni ulul azami minar rusul, ina irin Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sun daɗe sun kasa zuwa wajen Ubangiji ranar. Kai da ni da kai mu ji tsoron Allah, wallahi ba ranar wasa bace. Annabi Ibrahim badaɗin Allah fa, daga sayyidul wara sai shi. Amma ana kaje ina na yi ƙarya uku ba zan iya zuwa ba. Jibril ya kai ka taske, ya Jibril mafita, ya ce ba ni da ita, wallahi ba ni da ita. Ina Azra? Ya ce an kashe shi, Allah ya ɗauka ransa. Ina Israfil? Ya gama aikinsa, ba busa ƙaho. Ina ma Mika'ilu? Ba a ruwa a nan, ba shi da aiki. Kai ko me kake yin Najeriya ne irin kamar zan Allah masauki shine kawai aka kai. Haba, haba jama'a. Ce to ka gaya mana ya zabi ce Allah ya yi fushi baya son ku da kowa. Ya zabi da kan mai ce wallahi mafita ɗaya ce, sai na gindin inuwancan sayyidul bashari Muhammadin Rasulullah, tajul ƙarami wal izzi Muhammadin Rasulullah. Mara kai ya kuka, mai kai kuma ya guda ya shewa dan Abdullahi. Da kai muka fintankau muka zama khairu ummatin udan lin nasi. Da kai da ake kira mu ummatun wasatan litakunu shuhada ala nasi. Dan kai aka ba mu man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Saboda kai ne aka yi da mu shiga aljanna ba hisabi ba uquba, wa inna ma yuwaffawna sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Kai ne an la ilaha illallah ya Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, karimin da bai taba laifi ba, karimin da bai taba sabo ba, karimin da bai taba kuskure ba. Arzikin Qur'ani kaf me sa kaulasan da kaulasan su karo. Dan Allah ina so nuna kai kafi kowa, ina nufin alam na sharaha. Wannan arzikin waye kai shi? Wannan maganar da nake yi haka, in ka ɗauko matsayin annabawan sai mun shiga kuma na gaba, sai mai maganar yaya raya matattu a gaban Rasulullah. Ka mutu ka tashi akwai ƙwarai da gaske. Amma har sahabbai sun yi dan mai dan ubangidansu ya isa. An ce ƙarfe 10 zan aji, wai zan je ina? Zan je zan shiga zugau ko? Da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. A ai dama da yake alƙawari ne, kuma haka Allah ce ufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce salasu man kunna fihi fa huwa munafiqun, idza hadasa kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tu'mina hana. Dan Allah ni maula nake a gurin ku, wallahi maula nake. Wai maulan zan faɗa ga ko zan samu na faɗa? Dan Allah, dan Annabi, dan Rasulullah, za mu iya wa Annabi salati 500 hadiya bi yau kwana 5 kullum sun masa ita, za a iya? Dan Allah shine maulata gare ku, ba kuɗi nake nema ba. I am okay, ina da ni mawadaci ne, ba dukiya nake so ba. Ina da wadata, kowa ya gani ya san mai kuɗi ne. Ba kuɗi nake nema ba, ba kuma taraki nake nema ba, ba wani taraki da nake so. Na gamsu ina da nasaba da Muhammadin Rasulullah, ta ishe ni. Ni da ku uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Abinda nake nema da ku kawai mu so Annabi. Dan Allah mu yi wa Annabi salati 500 yau gobe kwana 5. Dan Allah za mu yi? Dan Allah za mu yi? Alƙawari fa, alƙawari fa, alƙawari fa. Sai na biyu kuma zan ba ku laƙanin shiga aljanna firi da kuma a duniya ka daina zama ɗan maula, shine bin iyaye. Duk mutumin daga baya bin iyayensa, ka gaya ma ɗan wuta ne ko ɗan uban waye. Duk mutumin da yake so ya cika da imani ya riƙe iyayensa gam gam. Babanka ko kuturu ne gurgu, ɗau abinka ka goya. Eh, ba ɗan da isan ba wanda isa ya canja maka shi. Shi ko Qur'ani bin iyaye da bin Allah yake haɗa su. Cha'i maka wa abdullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini. Yawa ba a hada kowa, shi kadai ne. Maimakon ka tara kuɗin kai wani ƙato don ya baka maganin lauje, billahi lazi tara kuɗin nan kaf ka ba Mahaifiyarka ta sai akuya ta ji daɗi. Kar ka yadda ka haura shekara 18 babanka ina noma, ka ji kunya, wallahi ka ji kunya. 18 ubana ina noma, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ai baba zauna na haihu, baba zauna a gida ka huta, ni na haihu. Ba da awon mu san annabi ba, ko ba da awon ba kenan? Abinda Jibrilu zo yake gaya sai na Rasulullah, ta yake ya Rasulullah, gaya al'ummar ka wanda duk ibi iyayensa aljanna sai da ƙofar da iga damar shiga. Haka ne ai ni da ku gaskiya da gaskiya ne. Sa nake saboda gaskiya ko ce in zo, ko ba ita ba ne ta sa to ita ko nake gaya muku, duk wanda yake so ya gama da lafiya ga iyayensa, ku bi iyayen nan da kyau. Wallahi kar ka ga kai namiji ne kanwarka ta cuce ka, a wuf, ka riga ta share ɗakin babanka, ka gyara babanka gadanta, ka taya ta tankaɗe, ka iza mata wuta, har ka ɗau ƙaninka ka zaba a baya ta kwanta ta huta. Me ka ragu da shi? Me ka ragu da shi? Wa kake da shi kamar su? Haba maso ya Rasulullah, ga aljanna firi. Kuma in kana yin haka duk abin da ka sa a gaba wallahi nasibi za ka samu. Ai ku tuna ko ɓarawo da yake bin uwa yaya ba gagara yake ba? To sai ka shiryayye kuma ka kasa bin iyaye, baka san me Allah zai maka ba. Maso ya Rasulullah, karatu wannan malaman ku bi su duk ku ƙwace ilimin su, saboda in ba mu karatu ba za mu zama jahilai. Shi kwa jahili baya muwafaka. Allah isa ka muku da khairan, Allah hada mu da Muhammadin Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Kun ga da.